الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuma mu gode ma Allah maɗaukakin sarki da wannan yammacin Juma'a. Ina ga ana biyu ne ko ɗaya da Jumada Ula ko hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, kuma shi ne daidai da 24 ga watan 10 2020. Allah ya samu wani lafiya. Za mu tashi kitabun zakati, amma kafin nan hadisi da muka karanta satin da ya gabata, wadda ba Allah da muka yi magana akan shi coci da aka ga a ƙasar Habasha, Habashan nan yuqalu laha Mariya, wadda ake kiran wannan sunan coci Mariya. Ba Allah ya tambaya na ce a Mariya ce ake nufi. To daga can samu bayanai daban-daban, amma magana mafi inganci shine sunan cocin ne Mariya. Don na duba Umdatul Qari, sharha na Bukhari, haka aka kawo, hakan nan Siraju Sari duka. To ko da an samu saɓani, suka ce ita bata hijira zuwa ƙasar Habasha ba. Ina fata na fahimta. A taƙaice yuqalu laha Mariyatu, sunan cocin ne ake kiran Mariya. Ina fata an fahimta ko? To duk wanda yake tafiya kan sunan mace, matan nan ba ita bace. To sannan aka samu ƙarin bayani, abunda aka yasa ake kiran cocin da Mariya daga Mary ne. Mary shine ma'ana mafi Annabi Isa, kaga sunanta Maryam ne. To Mariyan nan yaren Yunan ne, Mary kuma shine suke kiransa da Kiristanci. Ina fata ana fahimta. Fatakaice cocin ne na mutanen Katolika, su haka suka saka wannan sunan cocin din ake kiransa Mariya. Ina fata an fahimta ko? Don haka sai a gyara karatun satin da ya gabata. Za mu tashi kitabun zakati, littafi da ke magana akan zakka. Ma'ana zakka shine abun da ake yi saboda tsarkake dukiya, saboda tsarkake dukiya. To shi ya sama a ƙa'ida Ahlul Baiti ba ta sin zakka ko sadaka, saboda shi din dottin dukiya ne, su kuma tsarkakakku ne. To daga sadaka kuma idan ka bayar ana kankare maka zunubanka, shi yasa su duk Ahlul Baiti ba sa haka. Annabi sallama ya taba zuwa ya samu dibino a gidan, sai ce ba don ina jin tsoro kada zama daga cikin sadaka ko zakka ba da na ci. To kaga shi ke nuna mana su tsarkakakku ne, ba sa cin irin wannan ababen. To haka zakka asalinsa wato tsarkake dukiya ne. Idan kuɗi ne, idan ya kai nisabin abun da ake buƙata, kafin mu duba, ana buƙata a cire wannan zakkar saboda dukiyan za ta ƙara haɓaka. Amma duk wayon mutum, duk dubaran mutum, in dai bai ba da zakka ko na shanu ko na tinkiyoyi, ma'ana ko na raƙumi, to dukiyar ba za ta yi albarka ba, sannan za ta iya ƙarewa ko kuma masifa zai iya afka wannan dukiyar. To da haka Allah ya kare mu. An farlantar da zakka bayan hijirar sallama, hijirar da shekara 2 aka farlanta zakka. To da haka shi zakka in dukiya ta kai wajibi ne da za mu duba a nan gaba ya ake yi, ya ake shirye ta. To da haka ya kamata duk wanda yake da abu ya mai da hankali akan abun da yake da shi. An Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, ya ce, qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qala li Mu'adh ibn Jabal, ya gaya Mu'adh ibn Jabal, hina ba'athahu ila al-Yaman, sanda ya aiko shi zuwa ga Yaman. Mana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aika Mu'adhu zuwa Yaman. Dama asalin zakka yadda ake yi ba kamar a zamanin namu na yanzu ba. Da akwai masu zuwa su karɓi zakka musamman wanda gwamnatin musulunci ya kamata a yi shi. Aka ci kamar Sokoto suna da wannan gurin har yanzu.
To haka ake buƙata in akwai baitul mali na musulmai, haka ake buƙata duk wanda ya cire zakka ya kai gurin, sai a raba mabukata, haka ake buƙata. Idan kuma a sarki ne zai ga yadda ya dace ya tura masu karɓan zakka mawadata, akan karɓan zakka sai a mai da baitul mali, sannan sai a duba wanda ya dace a ba su. To tunda kuma babu baitul mali, kowa ya san abun da Allah ya ɗora masa, shi yasa aka sake abu. In dukiya ka kai zakka ka cire, amma ka ba wa'anda ake buƙata wanda musulunci ya faɗa. Ba irin a cire a dinga ana ba da 500 biyar 1,000 anguwa ba. Ana so idan ka ba mutum shi ma shekara mai zuwa zamanto guda. Har wasu suke gani idan baka ba da mai kauri ba bai yi ba. Wasu kuma suka ce tun da ka riga ka cire yayi, ai ka riga ka cire ka rarraba gudu gudu to yayi, ai ka cire haƙƙin Allah ka ko, amma baka ba da shi yadda ya dace ba. Matsalar rashin cire wannan kawai. Amma in ka cire ka je ka ba wanda ba su ya dace a bayar ba, to ka yi babban abun da ake buƙata cirewar. Ina fata na fahimta. To don haka Allah ya samu dace. Sai ce masa innaka cewa kai satati qauman alal kitabi, zaka cewa mutane ma'abotan littafi ka je musu. Fa idza jita, idan ka je musu, fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illallah. Farko idan ka je garin Yaman inda kake zuwan nan, ka gane ma'abotan littafi ne, kiristoci ne, shi ne ma'abotan littafi. In ka je musu farko kafin ka gaya musu komi, wato ka tabbatar musu an yashhadu, su tabbata Allah ilaha illallah, babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, mana babu wata ibada in ba na Allah ba, ba a bautan wani abu in ba Allah ba. Sannan abu na biyu ka nuna musu wa anna Muhammadan rasulullahi, kuma lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce masa fa in hum ata'u laka bidhalika, idan sun maka biyayya da wannan to daidai, fa akhbirum, sai ka ba su labari ka sanar da su. Shine fa akhbirum ɗin nan ma'ana fa'alimu, ka koya musu, ka sanar musu anna Allah qad farada alaihim khamsa salawatin, lalle Allah madaukakin sarki ya ɗora musu salloli guda biyar fi kulli yawmin wa lailatin, a kowane yini sannan a kowane dare. To kun ga mataki da ake ɗora mutane a kansa, sai an bi mataki-mataki. Fa in hum ata'u laka bidhalika, idan sun maka biyayya da wannan, sun mika wuya sun yadda, fa akhbirhum, ka sanar musu, wana ka nuna musu anna Allah, lalle Allah qad farada alaihim sadaqatan, Allah ya wajabta musu zakka, tukhadhu, wanda ake ɗauka min agniyaihim, daga mawadatansu, faturaddu, sannan sai a mayar ala fuqara'im, akan wato mabukatansu, talakawansu. Ko da kafin a yaƙi mutane to sai an sanar musu wannan, sai idan sun ƙi, idan suka ƙi sai an ɗaura musu jizya tukun. Ina fata na fahimta. Ya ce idan suka bi biyayya to ga abun da yake na gaba, idan suka bi to ga abun da yake na gaba, haka mataki mataki na sallama haka yi a garin Madina. Sai annabi ya ce masa fa iyyaka, na hana ka, fa iyyaka, ka shedinka, wa kara'ima amwali, manyan manyan dukiyoyinsu. Wa kara'ima ma'ana abun da yake da kima shine karim, abun da yake da girma da daraja shi da ke kiransa wa kara'ima. Shi ne annabi ce wa fa iyyaka, na hane ka ko na maka kashedi, wa kara'ima amwalihim, kar ka zaɓi manyan manyan dukiyoyinsu ka ce shi za a bayar, ko kuma bayan ka karɓa kar ka ce za ka zalunce su, na hana ka. Saboda ya ce masa wattaqi dawatal mazlum, ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta. Idan aka zalunce ka, idan ka bar wa Allah, to wallahi kar ka ga don an zalunce ka yi addu'a kaga shekara ɗaya, shekara biyu kaga shiru, Allah bai manta ba, wallahi Allah bai manta ba. To don haka kar ka ga ko don mutum yana zalunci kaga ba a ɗauko maka haƙƙinka ba, kaga ko mutum yana fashi, mutum yana damfara, ko yana haya gaga yana ci gaba, talalan ake jin tsoro, ƙarshen abun din ba zai yi kyau ba.
To shi yasa annabi ce ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta. Fa innahu, cewa al'amari, laisa baina wa bainal lahi hijabun, babu shamaki tsakanin addu'ar wanda aka zalunta da Allah shamaki. Allah zai iya ya karɓi addu'an, amma akwai lokacin da ya dace ya kwato maka wannan haƙin naka. To don haka wannan shi ya nuna mana duk abun da kake bala ka kiyaye zalunci ko mai kankancinsa, saboda kiyama hadisai da dama sun tabbata. Wallahi ko allura mutum ka ɗauka in bai yadda ba, allura sai ka mayar. Haka annabi faɗa, alluran nan, allura fa. To don haka a kiyaye zalunci. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yake cewa laisa fi ma duna khamsi awaqin sadaqatu, babu zakka koma baya uqiya guda 5 sadakatun zakka. Abin da ake nufi da uqiya, wato wani abu ne mai daraja, gol ne mai daraja. To shi uqiya ɗaya darajarsa dirhami guda 5 ne. Darajarsa shine dirhami guda 5. To don haka shine ugiya ɗaya ta da dirhami dai guda 40 dai. Ugiya ɗaya darajar dirhami guda 40. To shine darajar ugiyan nan sai ya kai 200, sai ya cire dirhami guda 5 a ciki a lokacin su kenan. Ma'ana ugiya ɗaya tana da daraja dirhami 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 guda 40. In kai lissafi 40 sau 5 shi da 200. To idan ugiya ne in ya kai 5 sai ka cire ɗaya. Idan dirhami ne in ya kai 200 sai ka cire 5. A masu ugiya kenan fa, ina fata na fahimta. To don haka haka ake cire zakka. Misali idan kuɗi ne kuma, idan kuɗi ne misali, idan kuɗi mu ɗauka misali kamar kuɗi miliyan 2 misali. Idan miliyan 2 za ka raba shi gida 40 ne, gida 40 ake rabawa. Idan ka raba gida 40 nawa zai fita? Ku buga ku gani karanci. Miliyan 2 ka raba gida 40, abu da za a cire ɗan kaɗan ne, 50,000 misali kenan, karanci kenan. To shine wasu suke dubawa a zakka don ya zo salo daban-daban ne. Wasu suke gani idan aka ce sai an bi yadda ake aunawa da zinari, to a yanzu miliyan 2 zakka bai kama shi ba in dai ana bin awon da zinari. Sai suka ce a'a, in da za a bi awon zinari ne to da yawa ana cin haƙƙin bayan Allah. Wasu ke gani a dinga ana aunawa da dirhamin, don dirhamin dama shine ƙarancin abin da ake aunawa da shi. Ina fata na fahimta. To da haka shi din ya zo salonsa ya zo daban-daban daban-daban. Aka ce a koma aunawa da dirhami kaman da, amma inda da zinari saboda gold shine abin da yake da tsada. To in dai hanyar zinari kadai za a bi, to fa miliyan 2 zakka bai kama shi. Amma idan dirhami za a bi, to ko miliyan 1 ma za ka cire mai zakka. Saboda kuma abin da ake buƙata dama ana duba mabukata ne da yanayin yadda abun yake. Idan ka buga lissafi za ka ga kuma tabbas haka din ne. Ina fata na fahimta. To don haka yanzu wannan ya rage wa manya-manyan maluma da kwamitin shuran akwai sifa masu lura da haƙƙin musulunci. Iyakacin mu faɗa ne kawai don ana duba hanyoyin da ya dace saboda kowa ya ji daɗi. Ina fata na fahimta. Amma an ce dai da wannan zinarin ake gudawa, to miliyan ka biyu kan kaci bulus ba za ka cire wai zakka ba. To kaga akwai abun dubawa. Ina fata na fahimta. Cirewar manzala ke cewa ma nakasa sadaqatu min mali, ita zakka ko sadaka baya tawaye dukiya wallahi. Tsoro ne kawai muke ji. Ka duba yanzu miliyan 2 me don ka cire 50,000, 50,000 wani lokaci ka iya kawai za ka iya kashe ta, za ka iya kashe ta haka ba. To haka Allah ya sa a dace. To amma yanayin a duba yanayin al'ada yadda ake ɗaukawa da yadda aka buga, sannan sai a duba yanayin yadda tunda akwai masu dubawa da kalanda kowane lokaci a ce kaza da kaza. To tunda mu ba ahalin ba ne, sannan baka da ƙoƙarin a fitar da wannan abun, to mu bi yanayin irin abun da aka zana mana.
Ina fata ana fahimta. Kai kan ko da me ko da wani iri abu aka gwada, ka dai damuwanka ka cire zakka ne kawai. Duk irin gudun da aka ce maka zakka bana miliyon kaza, ka ƙirga bai kai ba, to ba sai ka cire ba, amma dai ka ba da sadaka kaɗan ko da bai kai ba. Inda kai lissafi kaga bai kai zakka ba, to gode wa Allah, ka gode wa Allah, ka cire ko 20,000 ka bayar, wallahi dukiya za ta yi albarka. Kai don an ce maka zakka miliyan 4, ka je ka ƙirga kayan ka miliyan 3,500,000, ka ce ba zakka a kai. Ayye, ai saka gode wa Allah ka abin da ya baka din ma. Ka duba kai ma wani ka ce to yau ni ma na bayar, wallahi zaka ga kafin shekara sai ka cire zakar. Amma ba ma haka, sai mutum ya da a shikenan, tunda bai kai ba shikenan. To da haka Allah ya sa a dace. Jama'an banci abin da ake nufi da ukiya. Ukiya guda ɗaya darajar da dirhami guda 5. Misali kamar yanzu kaga sai fa jaka ɗaya misali kaga 2,500, kwanaki ya sauka 2,300. Ina fata na fahimta. To hakan da ake yawan auna zakkan, shi yasa take yawan canjawa. Wata ɗaya a ce maka zakkan miliyan 3 da kaza, miliyan 4 da kaza, saboda yanayin canjin da ake dubawa. To misali kenan fa, ukiya ɗaya dirhami 40 misali. Idan sai fa jaka ɗaya misali 2,500, kaga darajan abu ake dubawa. To darajan kuma asali inda ake gudawa da wannan dirhamin, don da shine Allah ya san, da shine aka san da musulunci. To shi yasa in kaji an ce maka kazan nan zakka ya kai, to da wancan din ne aka auna, ko da dirhami ko kuma da gold ko da zinari. Allah ya sa a dace. To don haka wannan shine kenan. Yace wa laysa fi ma khamsi zawdin sadaqatu, babu zakka koma bayan raƙumi guda 5. Zaudin nan wato balaga ta isti'ariya ne. Zaudin wasu malamai suka ce da idan Laraba za su yi tafiya, guzurin tafiyansu sai su sami raƙumi guda 5. Ina fata na fahimta, raƙumi guda 5. Zaudin nan su guzuri na raƙumin tafiyansu ne guda 5 a Larabawa da. To da musulunci ya zo sai ya tabbatar in dai kana da raƙumi ba su kai guda 5 ba, to babu zakka a kansu. Ma'ana zakkar raƙumi daga guda 5 sai ka cire ɗaya. In ka cire ɗaya nan ba za ka sake cirewa ba sai sun kai 10, sai ka sake cirewa. Ba za ka sake cirewa ba sai sun kai 15. Haka nan kana tafiya raƙuminka har sai sun kai guda 120. Daga baya kowane raƙumi 50, ina fata na fahimta ko, za ka cire ɗaya. In ya kai 100 sai ka cire guda biyu. Ina fata na fahimta. To wannan shine ya ce babu zakka koma bayan wannan. Wannan kenan. Sannan sai zakka na biyu, zakka na ƙananan dabbobi. Saniya. Saniya shi kuma bai kai guda 30 ba, ba a cire mai zakka. Daga in ya kai 30 sai a cire. Daga 30 nan sai ya kai 40 sai a cire. Daga nan da shi ma yana tafiya, yana tafiya har ya kai 120, ban manta ba. Shi ma iya geji. Daga baya a koma kowane 40 a cire musinatun, sannan kowane 70 sai a zo a cire karsana kuma hikatu. To shi ma haka yake. Haka nan ƙananan dabbobi kuma, ya ce maka ƙananan dabbobi banda kaji. Eh, na san Babarbare ba zai fahimta ba. In ya ce ƙanana sai ya shigar da kaji da tolotolo, duk babu zaka akan tolotolo, ba zaka akan kaji. Yawwa, ƙananan dabbobi shine irin raguna da akuyoyi, shi kan duk dangin su ɗaya ne. To su ma yadda ake dubawa, yadda ake cire su, ragumi da abin nan ƙananan dabbobi sai ya kai guda 40. Daga 40 za a cire ɗaya. Su kuma daga nan zakansu ya fara har zuwa ƙarshe. Ina fata na fahimta. To don haka wala fi ma duna khamsata awsuqin sadaqatun kansa. Shi kuma darajar wuski guda ɗaya darajarsa sa'i 60 ne. Wuski guda ɗaya darajarsa ya kai sa'i guda 60. To maganan sa'i ko da zaman Laraba sun samu saɓani, mai ake nufi da wuskin nan? Wuski a taƙaice mudu kawai zaka ce.
Saboda ana duba yanayin mudu na mutane. Yanzu ita ne kana da masara ya kai mudu 60, mafi sauƙi kenan ba, don ko su sun samu sabanin da ake nufi da wusku ausuki, suka ce kai abun da ya fi karanci ana nufin mudu ne, mudu da kuke awo da shi a lokacin shine kawai. Ina fata na fahimta. To don haka ausuki din guda 5, to shine abun nan wuski guda ɗaya yana da sa'i guda 60. To yanzu in kai lissafi 60 sau 5, 120 ko? To ba ka ba ne. To sai a duba, shi yasa wasu suke dubawa ana ganin buhu yana ɗaukar mudu 60 ko? Ko? To shi yasa ake gani idan kana da buhu ya kai guda 5, to zaka cire zakka a kai. Buhu 5 zaka cire mata zakka. Zakkan da zaka cire a buhu 5, tunda ana duba ushiri ne ake dubawa, idan mudu 60 ne abu nan yake ɗaukawa, yadda ake ɗaukawa, ba za ka kwata buhun za ka bar, ba za ka ba da rabi ba. Ina fata na fahimta. Ina fata na fahimta ko? Idan ka samu kamar misali buhu 5, idan damuna ne ka noma, damuna ne ka noma, to rabin buhu za ka bayar. Idan kuma noman rani ne kai ka sha wahala, ina fata na fahimta ko, nan kuma kwatan za ka bayar, ɗaya kenan. Idan kuma buhu guda 5 ka wusu guda 5 ko, ana duba ushiri ake dubawa ko, ushiri shine goman ƙarshe ake dubawa. Idan kai ka cire goma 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 sau 5 nawa? Eh? Eh? 50? Eh? Rubu ushiri goman ƙarshe ake ɗaukawa. Ya ake gane goman ƙarshe? An ce rubu ushiri in ka raba huɗu, hudun ma rubu'insa za ka ɗauka. Ba ka cirewa ba. To ya yake shi ɗin? Misali kaman kuɗi ba aka ce 40 ake rabawa ba. 40 nan ai zero aka ƙara, ai rubu'i ne ai. Shine rubu'in kenan ai. Shine rubu'in kenan. Ina fata na fahimta ko. Masala ke cewa wa ma sakati sama, duk abun da ruwan sama ya shayar. Ya ce fa ushuru. Ushurinsa za a bayar. Ya ce wa ma sakati, duk abun da aka shayar da irin lambun nan, shi kuma rabinsa za a bayar. Ina fata na fahimta. To misali yanzu idan ka samu ausuki guda 5, buhu 5, nawa ne zakanta? A buhu 5 guda 6 nawa ne? Eh? Rabin buhu. Rabin buhu kenan. Haka rabin buhu za a bayar. Idan kuma na sama ba? Rabin buhu ba? Yawwa. Idan kuma na wannan fa? Shi kuma kwata za a bayar. Shi kuma kwata za a bayar. Ina fata fahimta ko? To idan har ka shayar da damuna ne zai shayar maka da abu, yadda za ka ba da rabin buhu za ka bayar, shine ushurin ɗin nan mudu 30 za ka cire. Ina fata na fahimta. A mudu 120, mudu 30 ne zakkanka da za ka cire. Idan noman rani kuma mudu 15 za ka cire in ka samu wannan ɗin. Shine maganan fassarar mafi inganci da malamai suka yi a kansa kenan. To sannan abu na uku, idan kuma danshi danshi ne ya shayar maka, irin danshin damuna ya zo karewa, an shuka shinkafa ba a sake ba da ruwa ba har ta nuna, shi kuma ya zaka cire zakar? Tambayan ku nake, akwai lambu, akwai noman rani. Ina fata na fahimta. Damuna ta zo karewa, ka je ka shuka masara ko shinkafa, baka mata bayi ba, danshi danshi ya bata har ta yi ka cire ta, shi ma ɗaya ne da irin abun da ruwan sama ya shayar, duk ɗaya ne, ai baka sha wahala ba. Eh, amma da yawa mutane ba su haka, da yawa masu noman rani ba sa wannan abu. Haka nan masu shuka muskuwa, muskuwa nan da ake shukawa, an ka kula shi ma can ƙarshen damuna ake yin sa, a share gona, a zo a sa ruwa, a dasa ta, daga nan ai ba a sake mata bayi. Eh, amma wai suka tafi a noman rani, su ma a noman rani ne, sai su ba da mudu 15. To me yasa Allah ba zai jarabe mu ba? Eh, mafi yawa haka suke masu noman abun din, haka suke mafi yawan su, ba za su gaba ɗaya ba. To wannan kuskure ne. In dai abun da ruwan sama ya shayar da abun da danshi danshi ya shayar, duk tafiyan su ɗaya ne. Kai wasu ka suka ce ma Yanzu da ka shuka da kusa da damuna, ka shayar da rabi, damuna ya zo ya yi rabi ya nuna, ya zakarsa yake shi kuma? Tambaya nake. Akwai iri masu wannan ma dab da damuna sai suka shinkafa. Idan ka suka shinkafa ka su damuna ta zo ta same ta, shi kuma ya zakan yake? Rabi kai damuna ya yi rabi. To malai suka ce al'aksaru tabi lil aqalli, haka ake aunawa, sai a duba wanne yafi yawa, bayin da kai da generator shi yafi yawa ko kuma wanda damunan ta zo. Wasu suka ce a'a, an gance maka damuna magana ya ƙare, ko so uku ya buga danshin da damunan za ta bayar ta fi ƙarfin injin generator da kake yi. Suka ce rabin kawai za ka bayar. Ina fata na fahimta. To kaga duk iri wannan ya kamata mai noman rani ya san da wannan. To wasu suka ce a in dai rabi da rabi ne, in dai rabi da rabi ne, to sai ka fitar da tirikota za ka fitar. Idan ana ba da mudu 15, to sai ka ba da 18. Wasu suka ce sai ka kai 20 ɗin ma. Wasu suka ce ka ba da rabin. Duk za ka samu bayanai daban-daban a kai. Zakka fa abu ne mai ɗan tudu ne gaske. Ɗaya kenan. Sannan abu na huɗu, ka yi shuke-shukenka ta zo nuna, kana ɓarewa kana gasawa, baka da kuɗin cefene, ka cire ka je ka sayar ka yi kuɗin cefene. Shi kuma ya ake yi? Babin akwai babu da ake kiransa alkhirsu, babin irdadon zakka. Shi kuma ya zaka cire zakkar? Ka yi masara ne, ka ɓare ka kawo gida, kuna cikin carab, ka sayar ka ɗan cefenenka, sannan an buga an kawo an samu buhu 4 da rabi. To wasu masana suka ce za ka yi girdado, babin kirsu kenan, ka yi girdado ka ga yaya abin da ka cire nan zai kai rabin buhu. In zai kai, to wancan rabin buhu sai ka bayar. Idan ya fi, suka ce nan kuwa sai ka bar wa Allah. In ya gaza, nan ma ka bar wa Allah. Wannan fa malamai ne suka kawo wannan kiyasin, shi ma duka akwai shi, musamman ɓangaren Malikiya, fiqh na Muyassar na Malikiya, an kawo wa'annan bayan daban-daban. Haka nan Imamu Dasuqi, idan ka duba littafin da shi ma ya kawo wa'annan littafai da dama dai wajen Malikiya sun kawo in ka duduba. Haka nan idan ka duba Mudawwanatul Kubra, shi ma zaka samu bayanai daban-daban a kansa. To don haka Allah ya samu dace. Ana fahimta ko? To wannan don Allah game da zakka mutum ya lura da abin da ake buƙata. To wannan kenan. To wannan zakkan hatsi ne kenan. Amma shi Abu Hanifa ya tafi ana ba da abun nan ne, zakka ne, wato yawma hasadihi. Shi ya samu, an samu bambancin fassara da sauran malamai. Yace shi karan da ka girbe haka za ka yi, haka za ka ba da shi. Ya za ka ba da shi ba a ɓare ba, ba a yi komi komi ba? Ya ce Allah ne ya faɗa, amma maganarsa mai rauni ne. Wannan kenan. Sai ɓangaren masu dawa, masu noman dawa. Kaga mun san a ƙauye a yi tumu guda 10 a cire ɗaya ko a bayar, ko ba ka ake yi ba? Eh, ko ba a magana na jama'a? Ai mun san kowa ya sa ƙauye ana wannan. To wannan ma ya zo a cikin babin irdadon ɗin, don shi kafin a samu wuski sai yana ba da wahala. To wasu malamai suka ce tunda an samu saɓani wajen wuskin nan fa, shi yasa aka samu sauƙi. In ka kulla dawa dame 10, babu laifi ka ba da ɗaya. Dame 10 ka ba da ɗaya. Wasu malamai suka ce wannan babu laifi a kansa. Idan kuma har ka yadda ka buga shi din yadda ake buƙata, to nan kuma sai ka auna, sai ka fara aunawa. Wuski guda 5 ga yadda ake cirewa ko? Ina fata na fahimta. To haka ake buƙata. To wanda suka tafi ana haɗa damin, shi na gaya mana masaban nan dole ka san su gaba ɗaya. Kaga wanda yake ɗaura dami 10 ya ba da ɗaya, masabar Abu Hanifa suna ce yadda kai haka zaka ba da shi, ka ba masabar Malikiya ba ne. Ina fata na fahimta ko? To do wannan shine kenan abin da ake buƙata. Wasu suka ce idan ka karga wutsi guda 5 ba mudu 300 ba ne? Eh, mudu 300 ne. Suka ce in ba za ka iya ka bambanta tsakanin buhu da buhun ba, To a wannan mudu 300 in kai noma baka san ba sai ya kai wannan buhunan ba, tayu ba zai kai ba, tayu kuma ya kai. To idan ana kokoton buhuna an ce to ka ƙirga kawai mudun ka 300, sai ka cire mudu 30. To don haka Allah ya sa a dace. A ce zakka abu ne wanda ya ɗauki abubuwa da yawa. Sai zakkar ababe da aka busar, irin su tattasai, abun da ake dubawa kamar irin barkonon tana ɗanye babu zakka a kanta. Ina fata ku fahimta, don ababe da aka cire masa 40 ya kai nau'i guda 40. Ku duba yabun nan fiqhu ala arba'i mazahib mai mujalladi 5, ku duba mujalladi na biyunsa a babin zakka. Duk abun da yana ɗanye in ba a ba da zakkansa, in ya bushe sai an bayar. Ina fata ana fahimta fa. Barkonon tana ɗanye babu zakka a kanta, amma in ta bushe mala akwai zakka a kanta. Dankali in tana ɗanye babu zakka a kanta, amma in ka busar yadda ake busar wannan, inda ta bushe za ka ba da zakkanta. Tattasai in tana ɗanye babu zakka a kanta, in ta bushe akwai zakka a kanta. Ina fata na fahimta. Amma da yawa malam za a tara shi, za a tattara shi, a tara shi, ba a cire mai zakka. Ina fata na fahimta. To shine na gaya mana akwai wasu ƙalubale da yawa gare mu, mu yan kasuwa da masu busar da abu. Duk abun da in ya bushe zai iya zama, to za a cire mai zakka. Amma ayaba yana bushewa ne, irin su kankana. To wasu suka tafi tun da aka ce alfawaki, aya faki ababai marmari ake nufi. Amma duk abun da zaka iya busar da shi ya daɗe, to shikenan ya shiga cikin zakka. Wannan kenan. Hakan nan mai, mai ma shi ma ana cire mai zakka. Mai da ka sani, duk itacen da ake ina cire mai, mai ɗinsa akwai gejinsa, idan ya kai shi ma ana auna cire mai zakka. Ina fata na fahimta. To don haka Allah ya samu dace. Don ababen suna da wannan na mana in brief ne kowa ya gane, in ka busar in ya kai to zaka cire, in bai kai ba kuma shikenan, in da kaɗan kaɗan kake busar wannan babu laifi a kansa. Amma karanci ka ƙirga in dankali ne ya kai mudu 300, to sai ka cire mai wannan mudu. Ina fata na fahimta. In tattasai ne ya kai mudu 300, shi ma sai ka cire mai. To don haka Allah ya sa a dace. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce, laisa alal muslimi fi abdihi wala farsi sadaqatun. Wato babu akan mutum musulmi wajen bayinsa, ko su 100 ne, babu zakka a kansu. Yanzu idan muka tara bare bare 100, ba za mu ce za mu fidda zulum sadaka ba. Babu laifi. So bayi kan ba a cire musu zakka. Hakan nan dawakai ko nawa ka tara ba za a cire zakka a kansu ba. Ina fata na fahimta. To wannan a wata lafazi illa zakatal fitri, sai dai zakkar kono fi raqiqi wajen bayi. Ma'ana zakkar kono kan za su fitar, shine zakkar fidda kai ɗin nan, wannan kan za su fitar. Amma ba su din zaka ɗauka ka bayar ba fa, su din ne za su fitar a zakkar kono. Shine zakkar fidda kai da ake magana a kansa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce, al-ajma'u jubaru. Al-ajma'u shine dabbobi da ake kiransu baubayi ake kiransu, ma'ana dabbobi kawai ake nufi. Duk wata dabba, dabbobi ko da ake nufi shine manya-manyan dabbobi irin su raƙumi, sannan irin su akuyoyi da irin su saniya. Jubaru su abunda suka yi ɓannansa da rana ya tafi empty, don dama dokan dabba da daddare ake buƙatar su yi kiwo. Ina fata ana fahimta. Da daddare, da rana kai mai gona ka lura da gonarka. Amma yanzu kuma na mugunta ne ake yi, shi yasa. Amma da duk abun da dabba ta yi ɓannansa da daddare biya za a yi, don dama da daddare suke kiwo ba da rana ba. To don haka irin abun da suka ɓannata a wannan ɗin, to wannan ka ya tafi a banza ne, ba shari'a a kai. Ina fa shine fa ake nufi da wannan guri. Wal biru, haka nan rijiya, jubaru, shi ma empty ne, ya tafi banza. Ka tona rijiya, dabba ta zo ta faɗi, ba abun da zaka biya. Ko mutum ya zo ya faɗa, ba abun da zaka biya. Ina fata na fahimta ko. To wannan shi ma ya tafi a empty, ba za a ce tun da kai ka tona rijiya ba Wani ya fada zaka biya. Wal ma'adinu jubarun, hakan nan kuma inda ake tona zinari a ƙasa ne ake tonawa, shi ma jubarun. Idan ƙasa ta faɗo kanka ka tafi, ka tafi a banza, ba za a ce mai filin sai ya biya diya ba. To shi ma ya tafi empty kenan. Wa fir rikas, haka na wajen binnewar jahiliya, shi kuma khumusun, khumusi za a bayar. Misali da a lokacin jahiliya ana binne dukiya mai yawa, kudade da azurfa da zinari duka. Idan aka same shi zakkansa a kasa biyar, sai a ɗauki ɗaya na ƙarshen a ba da sadaka, alhumus kenan. Ko kuma idan aka kasa biyar, na ɗayan shi ma a raba shi biyar, sai a ɗauki ɗaya a baya a ciki. To wannan shine kenan. Musamman guri al'ajma'un nan yana ba da abun nan. Shi ne ka gane duk abun da dabba ta ɓanata da daddare, to shirin da rana ya tafi jubaru ne. Amma ba irin ɓannan da ake yanzu ba fa, don yanzu na akwai ganganci a kai. To walbiru shine muka ce duk dabban da ta fada a rijiyar da ka tona ba za a saka biya ba, ba biya. Ko mutum ya fada babu biya. Haka da wal ma'adinu, mutum ya zo yana neman zinari, zinari kasa ta rufta da kansa, to ya tafi a empty ne kawai, ma'ana ba shari'a kai. Amma wajen binnewar jahiliya shi ga abin da za a biya. Aljubaru nan shine alhadara, shine empty ko kuma banza, alladhi la shay, wanda babu komai a kansa. Alajma'u ɗin nan shine addabatu albahim, shine dabbobi albahim wanda ba sa magana. To da haka wannan shine kenan yanayin yadda tsarin zakka take da abin da ake buƙata yi. Wa ana bi wa radiyallahu anhu qala, ya ce ba sa sallallahu alaihi Umar ala sadaqati, man sallama ya aiki Umar ala sadaqati akan karɓan zakka. Da muka ce akwai sa'i wanda yake zuwa ya karɓi zakka. Faqila, sai aka ce masa, ya Rasulullah, mana Ibnu Jamilin wa Khalid ibn Walid wal Abbas ammu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya Rasulullah, Ibnu Jamilin da Khalid ibn Walid da Abbas babban manzon Allah, su kan su mana sun ba za su bayar ba. Man sallama yake cewa ma yanqimu Ibnu Jamilin, babu abun da ya hana Ibnu Jamilin yanqimu, fasararsa ya kai kusan guda huɗu, yanqimu. Sannan kuma abun da ya canja masa fassara, ma ɗin nan shine ta canja masa fassara, don ma tana zuwa li shay'in, ma tana zuwa mausuliya, sannan ma tana zuwa nafiya. Ina fata na fahimta ko. To don haka cewa ma yanqimu Ibnu Jamili ɗin nan, ba abun da ya hana shi bayarwa ba don komai ba, illa an kana, face don ya kasance da faqiran, talaka ne, mabukaci ne. Allah fagna Allah, sai Allah ya wadata shi. Wai suka ce a'a, bai fahimci yadda ake ba da zakkan ba ne a lokacin, shi yasa ya hana, ya ce shi ba zai fitar ba. Ɗaya kenan. Wasu talaka ya ba abin da yasa ya hana. Wasu kuma suka ce ba abin da yasa ya hana din ma yan imu ɗin nan, a'a, bai gane ba ne, saboda lokaci yana talaka, bai san zafin dukiya ba, bai san daɗinta ba, yanzu kuma ya ji daɗinta, shi yasa ya hana. Wallahu alam. To wannan kenan. Wa amma Khalid, amma shi kuma Khalid ɗin nan, annabi ce fa innakum, cewa ku wato tazlimuna Khalidan, kuna zaluntan sa ne. Don annabi kan turawa yayi, da tura yayi ɗin nan ya je yana tambaya ne, wani dama ana gari kana zagayawa, ya kai ta kai, to cire ka bayar. Wani ya kai, to cire ka bayar. A ni nawa bai kai ba, shikenan. Dan haka ake wa musulunci hidima. To shine ya ce shi Khalidu kam zaluntar da ake so a yi, saboda shi wagar haƙiƙa ihtabasa, ya tsare, ya yi waƙafi adra'ahu, sulkensa, wa ta da kayansa gaba ɗaya a hanyar Allah. Ya ce shi duk kayansa gaba ɗaya zama na hanyar Allah ne, a ta da kayansa da sulken gaba ɗaya, ce wannan ka ya barwa addinin Allah. To kaga shi duk kuma abu da dama riga ba batul mali, to babu abu na a ciki. Ya ce amma Abbas, amma shi Abbas fahiya alayya, yana kaina, ku bar ni da shi. Wa mislahu, da ire-irensa, zaka ce wa mislahu, da ire-irensa, ku bar ni. Sun magala ce ya Umar, ya kai Umar, amma sha'irta, shin baka gane ba, anna amma rajulin, lalle babban mutum, sinu abi, kaman babansa yake, sinu kaman babansa yake, ba na babba Baba ne. To don haka shi kan ka bar ni da shi, na san abin da zan gaya mai. To abin da yasa, saboda lokacin da aka saukar da zakka, na gaya mana hijira da shekara 2. To kaga a lokacin wasu cikakken bayani ba ishe su ba, sai yadda ake yi ba. To don haka Allah ya sa a dace. Wani Abdullahi ibn Zaidi ibn Asim al-Madini radiyallahu anhu kala, yace lamma afa Allahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Hunainin, sanda Allah madaukakin sarki afa Allahu, Allah ya mayar, afa annafa mayarwa ne, ma'ana dukiyan da aka samu a yaƙin Hunaini gaba ɗaya ya zama fai'u, ya zama ganima na musulmi gaba ɗaya. Shi yasa idan ka ce afa'a ko fai'u, dukiya ne wanda yake kuma baitul mali. Idan ka ce fai'i, ya zama inuwa. Ina fata na fahimta ko? In ka ce fai'i, ya zama inuwa. In ka ce fa'a, fai'u, shi kuma ya zama abun da yake kuma baitul mali ne. To haka shine ce lamma afa Allahu, sanda Allah ya bawa, ya dawo da dukiyar Hunaini ala nabi sallallahu alaihi wasallam Hunaini, da aka da an ce wannan na musulmai ne gaba ɗaya. Kasama sallama sai ya raba finna, sai ya raba mutane wannan dukiya. Haka ake buƙata, duk abun da yake na musulunci, idan da yawon musulmai ake lura da wannan abu, to ya kamata kowane musulmi ya samu. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi dukiya in dai na jama'a ne, na sallama yana ba wanda ba musulmi ba ma, wanda ake tsammanin musuluntansu. Ina fata na fahimta. Kun manta labarin wani inyamuri da aka bayar, labarin wani musulmi ne da aka bayar kai, matarsa tana naƙuda, musulmin mu an giya taimaka, wani kirista ya taimaka, ya ce zai sa wa sunan ɗansa ɗin John. Aka hana, ya ce ai kun ku taimaka mini ai. A gaskiyarsa ne ai. Ina fata ana fahimta. Ai John ɗin ba wai shine laifi ba. Yanzu na daga cikin wasu kiristocin kaji sunayensu ko wasu musulmai, sai ka ɗauka abun nan babu laifi. Akwai wanda aka basu da sunayensu ba. Suna ana duba ma'anan abun da ake dubawa. In ma'ana yana da kyau, zaka bar mutum sunansa, kamar irin dan bol ɗin nan, Paul waye ne ɗin nan, kaga musulmi ne. Kwanaki ana ƙirga sunan wai yan wasan bol ne, amma musulmi. In ka ji wani suna ma wanda ba kai tsammanin, sai ka ga sai musulmi ne. To da haka sai sunan abun da ake dubawa, fasaransa ake dubawa. Masallama sai ya raba, da ya raba wa fi mu'allafati qulub, masallama sai ya raba wa'anda ake horon zukatansu. Mu'allafati qulubuhum ɗin nan, magana mafi a'ala, sun kasu kashi uku. Wasu suka ce tantagaryen kiristoci ne, amma ana tsammani suna da sauƙin kai, su ana gani idan ana ba su za su iya shiga musulunci, haka ake gani. To su din ana iya ba su dukiyar musulmai, in mai kirma na iya kyautata musu, watakila zai sa su musulunta. Wasu kuma suka ce a'a, sabbin musulunta ne, sun shigo musulunci, ba su da abun hannu, to ana iya ba su. A taƙaice dai, ga wanda ake ganin yana zuciyarsa na karkata ga ne, ana iya bashi. Sannan da sabon musulunta ana iya ba su, saboda ba su da kowa sai muɗi. Wannan kenan. Sai suka ce wala yuril ansara sha na sala bai ba mutanen Madina komai ba. Ka duba ikon Allah. A nan akwai darasi babba a hadisin nan. Kaga ya raba mutane, ya raba wanda ake tunanin abun nan nasu, amma mutanen Madina ko ɗaya bai ba su ba. Ya ce faka annahum, tankar su ɗin nan, wajadu, sun ji a ransu, sun ji baƙin ciki, fi anfusihim, a kawunansu. Wajadu ɗin nan baƙin ciki ne, sun ji wani damuwa a cikin ransu saboda an ba mutane ba a ba su ba. Saboda lam yusifu, bai same su ba, ma asaban nasu, abinda mutane suka samu ba su samu ba. Annabi sai ya gane abu a fiskansu. Fa khadaba annabi sallama, ya musu kurba, ya musu wa'azi. Fa qala, yace ya ma'shar al ansar, ya ku mutanen Ansarawa, mutanen Madina. Yace alam ajidkum dullalan, ban same ku ku batattu ba? Fadakumullahu bi, sai Allah ya shirya da ku dalili na. Yana tuno musu abun da ya wuce. Wa kuntum, kuka kasance, mutafarriqina, kuna masu rarrabuwan kai. Fa'allafakumullahu bi, Allah ya haɗa kanku dalili na. Dangin Khazraj da Ausu an ce shekara 120 ba sa jituwa, ko gurin zama ba sa yi.
Amma addini ya haɗa su inuwa ɗaya. Ya ce wa alatan, na same ku talakawa ne, fagadakumullahu bi, sai Allah ya wadata ku dalili na. Kullama qala shay'an, duk wanda annabi yadda annabi ya faɗi wani abu, qalu, sai su ce Allahu wa rasuluhu aman, Allah da manzonsa amannu, su suka fi kyautayi. In ji wani ya ce su suka fi gori, saboda an saba gorin nan mannu ne ko? Ina fata na fahimta. To don haka bisa da annabi ya faɗa su ce Allah da manzonsa amannu, su suka fi kyautayi. Abu da zai nuna maka mannu a nan kyautayi ne, inda Allah ya famanna Allahu alaina wa qana azabar samu, Allah ya mana kyautai ba Allah ya mana gori ba. Ina fata na fahimta ko? To don haka wannan idan da ka tafi akan gori, to ba gori ne annabi ya musu ba, a wannan ba gori ba ne. Sai suka ce, su suka ce Allahu wa rasuluhu amannu, su ne masu kyauta, su ne masu kyautayi. Maganan da suka yi maganan su a dungule ne, ma'ana hatta abun da fata na fahimta. Shi yasa annabi sallama ya ga wa'ancan din zuciyarsu yana karkata, sabai kuma sun riga wannan Madina ko sun riga sun kafu. Annabi ya san ko bai ba su ba za su damu ba. To shi yasa annabi ya ba wasu ya bar su. Sannan kowa da suka ji annabi ya musu fadakar kuwa sun gane wannan fadakar ta amfane su. Kala sai annabi ya ce to yau yanzu kam laushitum, da kun so, laqultum, da kun ce jitana bi kaza wa kaza, ka zo mana da kaza da kaza da kaza da kaza. Amma sai suka takaita bayaninsu. Annabi ce ala tardauna, yanzu ba za ku yadda ba ne a gasaban nasu bishati wal ba'iri, mutane su tafi da dabbobi da raƙumai, wata sabuna bi rasulillahi, ku tafi da manzon Allah ila ku zuwa ga gidajenku. Kaga a sai su tafiya da annabin ma ba ƙaramin baiwa ba ce. Annabi ce laulal hijiratu, ba don hijira ba, ma'ana ba don na ƙauro daga garin Makka na dawo Madina ba, lakuntu, da na kasance imra'an mutum minal ansari, daga mutanen Madina, Ansarawa. Amma a sai duk inda kai hijira ka dawo asalin ka kananan, shi asalinsa dan Makka ne, kuma haka ne ko da ya dawo garin Madina. Yace walau salakan nasu wadiyan, da mutane za su shiga wadiyan gangare, au shiban ko kori, la salatu, da zan shiga wadiyal ansara, wato korin mutanen Madina, gangaren mutanen Madina, wa shi'abiya, sannan kuma da korinta. Ma'ana ya nuna kenan yana tare da su 100%. Sai wasu lake cewa al'ansaru, mutanen Madina, annabi ce shi'arun, wata babban alama ce. Fasara ta farko da yin fasaran guda biyu ne. Mutanen na Madina shi'arun, wata babban alama ce ga addini. Fasara ta biyu, al'ansar mutanen Madina shi'arun, suna nan kaman gare. Gare, kun san gare yadda yake ai. Yanzu wanda ya sa jallabiya da gare ai zaka gane mai gare da wuri ai. Ai ka gane mai gare, wanda zai nuna maka alama ne ko akwai kuɗi ko babu dai akwai gare ka misali kenan fa. To shine a sai gare babban alama ce ga babban mutum ne. To da haka shi yasa wasu suka ce in ka ce al'ansaru shi'arun, su alama ta addini ne yayi. Idan kuma ansar mutanen Madina shi'arun, su suna nan kaman gare a cikin jama'a, wanda ya sa gare sa shine babban mutum. Da mafi yawa dai haka aka sani, duk wanda ka ganci da gare ka san babban mutum ne. To a sai mutanen Madina manyan mutane ne a sauran mutane. Sai masala ke cewa wannan su sauran mutane bisaru suna kaman dan ciki suke. Yanzu mutum zai sa gare sai ya sa dan ciki ko sannan gare ya zo ya danne shi. Ma'ana mutanen Madina sun danne tara, amma za su tara. Ina fata na fahimta. A yanzu zamanin da muke kenan ai. Shata sati da muka yi karatu, muna karatun Akhlari Laraban da ya gabata, muka zo wajen al'aklu biddini. Wallahi wajen ci da addini yanzu shi yafi yawa. Yanzu ci da addini ba shi yafi yawa. Alai ayi hatara. Abdullahi Bara ya ce cewa laula khamsatu mattajartu, ba don ababai guda biyar ba da ba zan yi fatauci ba, zan yi kasuwa ba. Almajiri kawai malam ya nemi kasuwa. Abun da ya sa Annabi ya ce bayana za ku samu wanda za su keɓe wannan abun da za a tara su cinye, ba za su baku ba, kuma a suna da sunan addini. Ina fata yanzu ka duba irin foundation na addini wanda ya yi yawa, lallai wasu suna yin sa tsakaninsu da Allah ne. In tsakanin da Allah aka yi babu laifi, amma wallahi wasu sukan yi saboda su kare kansu da mutunci su ne kawai, a tara jama'a, a yi rejista, a karɓi kuɗi a ci, a ce ana taimako addini. Wallahi ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. Amma akwai ta gaskiyan, ba wai babu ba. To mutum ya guji ya san akan me za ka yi, za ka yi foundation, akan me za ka yi shi. Kar ka tara mutane ka karɓi kuɗaɗen su ka katangaye akan wai kana taimakon addini. To wallahi annabi ya riga ya saka mana wannan da wasu hadisin da muka karanta satin da ya gabata akwai shi, shine wannan ci da addini ne. Ina fata ana fahimta da ma an fahimta da kyau ko? To amma duk abin da za ka yi ka kyautata niyanka, lallai abun da kai din yana isa ga waɗanda kace don su ɗin ka yi. To wani kuma sai ya fake, to aka ce ai mai lura da abu zai iya ci. To daga nan kenan shubuwa ta fara shigowa, tunani mai lura da jama'a ne zan iya ci. To ta kaga daga nan to shubuwa ta shiga. Allah dai ya kare mu. Annabi ce fasbiri, ku yi haƙuri, amma tabbas sai abun ya same ku.